Wanda Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Allah ya ce ku ambaci Allah a cikin ranaku ƙididdigaggu, ranaku ƙidayayyu. To wannan da ittifaƙin malaman tafsiri, al-ayyamul ma'dudat ɗin nan su ne waɗannan kwanaki da kuma ake ce musu ayyamut tashriq, a ranar da ake wato yin da ake yanyanka nama ake shanya shi domin a yi kilishi da shi. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ayyamut tashriq. Ranakun waɗannan ranaku su ne yau 11 da gobe 12 da jibi 13, kuma su ne ranakun da ake yin yanka a bisa zaɓi, ranakun da ake yin yanka na hadaya a bisa zaɓi. Ga waɗanda suke ba Amina ba, su ne ranakun da ake yin layya, wanda in sun wuce layya ta riga ta wuce ma mutum. To Allah ya umarce mu da mu ambaci Allah a cikinsu, ya ce wadhkurullaha, ku ambaci Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali da Salamah bin al-Akwa, ya tura a masaukai na alhazai a cikin Mina domin a gaya musu ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi ta'ala. Ranakun tashriq, waɗannan ranaku ranaku ne na ci da sha da ambaton Allah. Asalin tarihin waɗannan ranaku wanda aka canza su a jahiliya, ranaku ne da ake yin takara wajen iya rera waƙoƙi da kirari da alfahari da nasaba. Kowace ƙabila za su zo su faɗi irin abubuwan da suke yi. Shine Allah ya musanya shi da ambatan Allah. Allah ya ce fa idza afadtum wastaghfirullah fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. To sai ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kuka gama ayyukan hajjinku, wato su ne na wajibai, to ku ambaci Allah kamar yanda da kuke ambaton iyayenku ko ma fiye da haka. To aka musanya wannan da ambaton Allah. To haka addinin musulunci ya zo. Dukkan abin da yake ake nuna wani ba Allah ba, ake nuna alfahari da asali ko alfahari da ƙasa ko jinsi ko ƙabila, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuza wannan ya mayar da shi ɗaukaka sunan Allah kawai. Shi yasa mu al'ummar musulmi Allah Maɗaukakin sarki ya mana wannan tarbiyya, ya zamanto alaƙar mu da Allah kawai take. Allah shine yafi komai, Allah shine yafi kowa, kuma Allah shine asasin dukkan wata alaƙa da dukkan wani abu da za mu yi a rayuwarmu. To zaman mu a nan ya wajaba ya tuna mana wannan. Shi ambaton Allah wanda Allah ya umarni a yi shi salo-salo ne. Akwai ambato wanda yake mutlaq, ba shi da ƙayyadewa, shine ai ta ambaton Allah. Akwai kuma ambaton Allah wanda yake muqayyad, wanda aka ƙayyade shi da takbir, da yin kabbara. Wannan ambaton Allah da aka ƙayyade shi da takbir shine yinsa da sigogin nan da aka ruwaito daga sahabbai, ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wannan ambato ana yin sa bayan salloli kamar yadda fuqaha suka tafi akai. Haka zalika ana yin sa ma a cikin kwanaki, wanda wannan ɗaya daga cikin sunnoni da muka kaurace mu kenan. Domin kamar yadda aka ruwaito Amina, Umar radiyallahu anhu amirul mu'minin ya kasance yana buɗe haimarsa sai ya kabbara. In ya kabbara sai duk Mina sai ta amsa da kabbara, sai ka ji Mina tana ƙugi da ambaton Allah. Wannan ba ƙayyade shi da lokacin sallah ba, haka ya kasance yana yi. To daga cikin ambaton Allah da aka ƙayyade shine ambaton Allah lokacin yanka. Lokacin yanka, ambaton da mutum zai yi na Allah, ya yanka da sunan Allah, ya yi bismillah, ya kabbara. Wannan yana daga cikin kabbarar da ambaton Allah da Allah ya umarni a yi waɗannan ranaku. Kuma wannan yana da muhimmanci wanda wato sai mutum ya koma tarihi zai ga muhimmancinsa, saboda ambaton sunan wani Allah akan yanka alama ce daga cikin alamomin addinin jahiliya. Kuma ko a yanzu ma mun san alama ce daga cikin alamomin masu riƙo da bokanci da sihiri. A ambaci sunan Allah da sunan wani Allah yayin da ake yanka, a ce an yi masa yanka. Allah Maɗaukakin sarki yana kishi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da haka. Don haka addinin musulunci ya zo mana da ɗaukaka sunan Allah yayin yanka. Kuma in aka tashi yankan, furuci ake a ɗaukaka sunan Allah domin a nuna godiya ga Allah, a nuna godiya ga Allah, kamar yadda Allah ya ce fa idza wajabat junubuha fadhkurullaha, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce yayin da layya wato ta faɗi lokacin da za a yanka, ku ambaci sunan Allah. To wannan yana da nau'i ne na daga cikin zikiri muqayyad da ake yi a waɗannan ranaku. Na uku wanda aka ƙayyade shine lokacin jifan jamarat. An ƙayyade yayin da za mu yi jifan jamarat, da kowace jamra, kowace tsakuwa da za a yi jifa, a ambaci sunan Allah da yi masa kabbara, a ce Allahu akbar, a ce Allahu akbar. Jifan kowace daga ciki guda bakwai a jamrar farko, guda bakwai a jamra ta tsakiya, guda bakwai a jamra ta ƙarshe. Kuma sannan a yi addu'a bayan jamrar farko da bayan jamra ta biyu. Yanayi ya sa inda sahabbai suka kasance suna yin wannan addu'ar, mu ba ma iya yi. Domin Abdullahi bin Mas'ud an ruwaito addu'ar da yakan tsaya ya yi, yana yin addu'a mai tsawo gwargwadon yadda mutum zai karanta suratul Baqara. To ga suratul Baqara, a ramma za a karanta suratul Baqara a yi minti nawa? To amma haka sahabbai suke yi, amma yanzu askari ma ba zai bakka ba. Kuma wannan zikiri da ake yi yana ɗaya daga cikin maƙasid manya na aikin hajji. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗa, ta ce an sanya wato hawa dutsen Safa da jifan jamarat liqamati dhikrillah, dan a tsayar da ambaton Allah. Babban yana daga cikin maqasid, manufofi na ambaton na aikin hajji, tsayar da wato tsayar da ambaton Allah. To in kuka kula, in muka kula bayan Allah, tunda Allah madaukakin sarki ya ce mana shi hajji mu zo ne domin liyashhadu manafi'a lahum, dan su halarci abubuwan masu amfani a gare su. Kuma wannan istinbati da Aisha ta yi radiyallahu anha wa ardaha, as-siddiqa bintu Siddiq, cewa an yi waɗannan ayyuka da ake yi ne domin a tsayar da ambaton Allah. Wannan ya nuna mana ɗaya daga cikin abubuwan amfanin aikin hajji shine tsayar da ambaton Allah. Domin wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto ambaton Allah yana kan harshensa, hakika ya samu arziki babba. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shara'i al-islam qad kathurat alai fadullani ala shay'in atashabbathu bih, qala la yazal lisanuka ratban min dhikrillah. Yace ayyuka na shari'ar musulunci sun yawa a gare ni ya Rasulullah, nuna min wani abu wanda zan riƙe shi, wanda zan rataye da shi. Yace kada harshen ka ya gushe face yana cikin ambaton Allah. To ambaton Allah da aka ce mu tsayar da shi a nan amfani ne mai girma. Shi zai nuna mana cewa yayin shigar mu da fitar mu mu ambaci Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Yayin kwanciyar mu, yayin shigar mu masallaci, yayin fitar mu daga masallaci, yayin shiga kasuwa, yayin kusantar iyalinmu, da ma mutlaqi yayin da mutum yake tafiya. Domin an nuna maka yayin da kake sa'ayi, sa'ayi ba ayyana maka wani zikiri ayyananne ba, amma an nuna maka ka rinka ambaton Allah. Saboda haka a cikin kai komanka a rayuwa, kana tafiya, kana kasuwarka, kana ofis ɗinka, Kana dukkan wata harkarka, kar ya zama cewa ka gafala baka ambata. To aikin hajji in ya nuna maka wannan, ka koma ya canza maka rayuwarka, zikirin Allah ya zama to a cikin jinin da tsokarka, ka kiyaye al-azkarul ma'thura wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ga sunan a cikin Hisnul Muslim, yanzu yana cikin wayar kowa, ko ina kake za ka iya yin su. Rayuwarka ya zamanto ka tsare ta akan haka, za ka zamanto ka samu babban amfani na aikin hajji. Kuma wannan shine zai saka cikin zakirun Allah kathiran wa zakirat. An rawaito daga Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya ce wanda duk ya kiyaye ambaton Allah da ake yi da safe da wanda ake yi da yamma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, su ne a cikin al-azkarul ma'thura, ya koyar waɗanda al-azkar min al-kitabi was sunna, da kuma ambaton Allah a lokacin munasabobi daban-daban da bayan salloli, ya kuma tsayar da sunnoni tare da sallolin farilla. To hakika wannan Allah zai rubuta shi a cikin azzakirun Allah kathira wa zakirat. To waɗannan kwanaki, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da wannan sifa, kwanakin ci da sha da ambaton Allah, mu hori kawukanmu, mu hori kawukanmu yanda za mu samu wannan tarbiyya. Dukkan ayyukan ibada na musulunci, zaka ga daga cikin manya-manyan maqasid, manya-manyan manufofinsu, su ne wato a sanya mu mu kasance akan tarbiyyar da Allah yake so. Horo ne. Sallah tana horar da mu akan barin alfahsha wal munkar. Azumi yana mana horo akan mu samu tsoron Allah. Hajji yana mana horo daga cikin maqasidinsa akan mu samu tsayar da ambaton Allah. Saboda haka mu riki waɗannan darussa domin ya zamanto sun yi tasiri rayuwar mu ta can. Sannan dangane da hukunce-hukunce na wannan rana, shi jifa ɗin nan wajibi ne daga cikin wajiban aikin hajji. Domin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi izini ga masu kiwon raƙuma waɗanda ba sa iya shigowa, don Mina ba a shigo da raƙuma. Waɗanda suke kiwon raƙuma, in mutane sun zo da karaban ɗinsu, a wajen Mina suke zama. Makiyaya a can suke ɗauko abinci da ruwa suna ba ma dabbobin, suna kula da su, ba sa shigowa cikin Mina. To saboda tsare dukiya ta mutane da kuma saboda maslahar alhazai da suke wajen Mina suna, wato suna kula da raƙuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini, idan suka yi jifan ranar sallah irin na jiya, to kar su jifa yau, sai gobe ranar 12, yawmun nafrul awwal, sai su haɗu, su haɗa jifan jiya da na yau, sai su yi su. To kaga wannan ya nuna cewa wannan jifa wajibi ne, dan ba a yi ruksa akan su bar shi ba tare da abin da suke yi. Dan haka ne idan mutum ya bar shi, sai ya zamanto ya bar wajibi. Kuma Abdullahi ibn Abbas ya yi istinbadi daga umarnin Allah na kan cewa akan waɗanda suke tamattu'i, akan cewar faman tatawwa'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, da cewa duk wanda ya bar wajibi to zai yi hadaya. Domin wanda ya tamattu'i ya bar wajibin ihrami da hajji daga miqat, da ya ihrami da umra daga miqat, da lokacin hajji ya zo, maimakon ya koma miqat sai ya yi ihrami daga cikin Makka. Wannan wani wajibi ne ya bari. Saboda haka Ibn Abbas ya yi kiyasi akan wannan cewa duk wanda ya bar wajibi hadaya ce a kansa. Saboda haka wanda ya bar jifa ya bar wajibi, hadaya ce a kansa. Haka zalika kwanakin Mina, waɗannan kwanaki da muke, su ma wajibai ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda ya yi izini ga masu kiwon raƙuma, ya yi izini ga masu kawo ruwa. Abbas ibn Abdul Muttalib da Banu Hashim da suke ɗebo ruwa daga Makka suna kawo ma alhazai, ya yi musu izini kar su kwanan Mina. To wannan duk inda ka ji an yi izini, to ana izini ne ko an yi ruksa, ana yi ne ga mutum akan ya bar wajibi. Na haka ga wanda ba shi da wannan uzuri, in ya bar kwanan Mina sai ya yi yanka. Waɗansu ya zamanto hajji, ya zamanto hajji na fashion. Mutane suka zo suka yi jifa na ranar sallah, suka yi tsawafi, suka yi sa'ayi, shikenan cikin dare sai su tafiyar su, sai su ce ai ba komai, hadaya ce za su, sai su bayar ai musu yanka na rashin kwanan Mina, ai musu yanka na rashin jifa.
wato suna musanya hajji yanda zai zamanto an samu hajji na 'yan gata 'yan gaye da hajji na sauran gama garin mutane. To akwai 'yan gata, akwai 'yan gaye tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mawadata, amma sun tsara kansu akan wannan ibada. Wato karkai takamar kan cewar ai kana da hali zaka bayar da hadiya. Mutum ya ganganta rashin yin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kansa wannan fita daga cikin tafarkin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni. Wanda ya kyamaci sunnata, yana son wani abu ba sunnata ba, to baya daga gare ni. Dan haka masu irin wannan ya kamata mu musu nasiha, wanda muka sani suna wannan, kan cewa in fa kace ka bar abu wanda yake na wajibi dan an sanya maka wato a hadaya da zaka yi, dan an sanya maka kafara, wannan kuma bai ɗauke maka laifi ba tsakaninka da Allah, saboda ka ganganta rashin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka a kiyaye su waɗannan kwanaki kuma wajibai ne da yin waɗannan salloli. Daga cikin manyan ma abubuwa waɗanda suke na ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki su ne waɗannan salloli da muke yi, waɗanda muke yin su a ƙasaru, kuma muke yin su a kowanne akan lokacinsa. Yana daga cikin tsayar da ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka mu kiyaye waɗannan hukunce-hukunce, mu kiyaye wannan ibada, sannan mu nemi Allah Maɗaukakin sarki wato ya taimake mu akan samun wannan amfani na aikin hajji, shine na tsayar da ambaton Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun Mu'az ibn Jabal, wanda cikin sahabbai yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da cewa ya fi kowa sanin alhalal wal haram. Ya kama hannunsa ya ce ina son ka ya Mu'az, kada ka bari bayan kowace sallah ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allah ka taimake ni akan ambatonka da gode maka da kyautata bauta a gare ka. Ba wanda yake za mu nemi taimakon Allah, domin in muka samu wannan, duk mutumin da ya samu wannan to ya samu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna hanyar da za mu samu wato bin shari'ar Allah kenan cikin sauƙi, wanda Allah madaukakin sarki ya bashi wannan zai sauƙaƙe masa bin shari'ar Allah. Sannan a ƙarshe babban darasi wanda rannan ɗaya daga cikin malamai Professor Mansur ya yi ishara a kansa na ibadar aikin hajji ɗin nan shine tsayar da kaɗaituwar Allah jalla wa'ala, tauhidin Allah, tauhidin Allah. Mu tsayar da tauhidi, mu tsaya, mu kasance mun kiyaye haƙoƙin Allah a kanmu na bauta masa, mu tsare wato abin da Allah ne kaɗai yake da ikon yi, kada mu kasance waɗanda fitintunun duniya za su ja su su raba su da Allah. A cikin al'ummarmu muna fuskantar babban ƙalubale na yaɗuwar sihirce-sihirce, bokaye sun samu damar da suke so, suna raba mutane da Allah, suna kai su wajen shaiɗanu da bautar shaiɗan ta hanyoyi waɗanda suke kullum salo daban-daban ake fito da shi na mutane, abin da yake nuna ma mutane za a ba su sa'a ko za a ba su, za a yi musu za a ba su rabo, za a yi musu istihara, istihara ba ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, da sauran hanyoyi waɗanda suke na camface-camface da ɓata aƙida, wanda musulunci ya zo ya tsarkake mu daga wannan. Da yawa mutane suna gina abubuwa akan wahami, akan abin da yake ba shi da asasi, ba shi da wani abu na asasin ilimi, wanda wannan shi addinin musulunci ya zo ya raba mu da wannan, ya tsarkake mu daga wani ya bautar da mu, mu zamanto bayin Allah kawai. In banda haka, in ba wahami ba, me zai sa ka ɗauka cewar ga wani abu wanda zai baka sa'a, ga wata alama ta samun sa'a? In ka fito ka ga balbelu sun tashi sun yi dama, sai ka ce wannan tafiyar akwai sa'a. In sun yi hagu, ka ce wannan tafiyar babu sa'a. Wannan wahami ne. To irin waɗannan camface-camface, wahami, abin da aka gina shi ba akan wani abu na ilimi ba. Ilimi kuma Shine abin da ya tabbata a wajen Allah jalla wa ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka assasa shi akan rayuwa wanda ake gina shi ba akan wani dalili na ilimi ba, to ka sani wahami ne, kuma idan ka bi shi zai sanya ka ka zamanto bawansa ba bawan Allah ba. Dan haka mu ɗauki wannan babban darasi, mu zamanto bayin Allah sirfan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya hau Safa ya sunnata mana, bayan yayi kalimar tauhid sai kuma ya ce la ilaha illallah wahda, babu abin bauta da gaskiya shi shi kadai, an jaza wa'ada, ya cika alƙawarinsa, wa nasara abda, ya taimaki bawansa sallallahu alaihi wasallam, wa hazama al-ahzaba wahda, ya ruguza rundunonin kafirai shi shi kadai, dan ya tunatar da kansa, ya tunatar da al'umma wannan alaka tsakaninmu da Allah. To mu kiyaye wannan, radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiya, wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.